Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah wannan bidiyon shine za nuna muku yadda za ku saukar da app ɗin da za ku bubbuɗe WhatsApp da shi ko kuwa nawa ne, da kuma yadda za ka yi selling referral ka fi samun kuɗi sosai a wannan harkan. Bari muku wasu bayani kafin mu je cikin bidiyon ɗin ba tare da bata lokaci ba. Idan ka shigo channel ɗin, misali kamar haka, idan ka shigo ka channel ɗin, za ka kalli ganin wata link a farko. To ku je ku yi joining wannan link ɗin saboda gudun WhatsApp kar su yi banning WhatsApp namu. Na buɗe wata sabuwa, to sai na aje, ku samu ku je ku yi joining nata. Ina ce joining my second channel saboda in case kowa ya sani. To idan ka shigo ka cikin channel ɗin nan, bancin wancan magana babu wani magana da za ka kalla bancin wannan bidiyon. To shi kuma wannan bidiyon ɗin shine ga nan wani link a ƙasansa, ko in kun fahimta, ga nan link a ƙasansa. To wannan link ɗin shine wannan bidiyon ɗin za a nuna maka da za ka yi amfani da wannan link ɗin. Idan kana son ka yi amfani da wannan link ɗin ka samu kuɗi, to dole kafin ka fara amfani da shi ka fara zuwa ka kalli wannan bidiyon ɗin. Yawwa, idan ka kalli bidiyon zai nuna maka yadda za ka yi rijista da komai da komai kuma ka samu kuɗi. Idan ka tashi kawai duk inda ka taɓa alamun gurin player kamar haka, to bidiyon a nan ma zai buɗe maka ka kalle sa ba sai ka je cikin YouTube ba. Amma in son samu ne ka je cikin YouTube nawa ka yi subscribe nawa, sannan ka yi liking bidiyo domin 'yan uwa da yawa su amfana, sannan ku yi share. A nan ma bidiyon zai iya buɗewa, to sai mu dai ba wannan ba ne muke, kun ga za ku gani gashi nan yanzu yana buɗewa. To bari in koma channel ɗin kamar haka. To haka shi ma ga nan wani a ƙasansa, wannan bidiyon gashi nan da kuke kallon sa, to ga link kuma a ƙasansa. To wannan link ɗin, wannan bidiyon ɗin shine bidiyon yadda za ka rijistan wannan ɗin. A fara kowanne da link a ƙasansa, kar ku manta in kun zo ku ringa dannewa kuna samun liking. Mu je cikin bidiyon mu ba tare da ɓata lokaci ba yadda za ka yi samu kuɗi sosai ka yi selling referral. Abu na farko da ka fito ka zo ka Chrome naka, Chrome da ƙasar kake amfani da shi, gashi nan zan shiga Chrome kamar haka. Yawwa. Idan na shiga app nawa na Chrome zai kawo ni directly. Yawwa, idan ya kawo ka home na Chrome ɗin ne ma, to idan bai kawo ka ba to duka ne. Ni dai zan danna can gurin, idan duk inda ya kawo ka nan gurin ka danna wancan alamun gurin ko kuma ka danna wannan plus ɗin kawai. Yawwa, bari in danna wannan plus ɗin. Ina danna plus ɗin nan zai dawo da ni fuskan nan gurin. To idan ya kawo ka nan gurin ga abun da za ka zo ka rubuta. Ka rubuta, ka je gurin search idan ka shiga Chrome naka. Yawwa, ka shiga Chrome. Idan ka je gurin search sai ka rubuta wannan abun da zan rubuta, misali kamar haka. D U A L, yawwa, sai ka ɗan ba da space haka. Sai ka saka space. Yawwa, to daga ka fara rubutawa insha Allah da kalli ya fito, gashi nan. Da ku kalli gashi nan. Yawwa, gashi nan. Wannan ku tabbatar wannan da ku shiga. Yawwa, amma bari ma in ɗan muku wannan ɗin sunan a sama. Kun ga duk inda kuka sa D kamar haka, misali D U A L, sai ka ɗan ba da space, sai ka gashi nan ne dual space PRO much APK app kenan. Sai mu danna mu yi clicking a kansa. Yawwa, dole ku ɗan yi haƙuri ku tsaya ku kalli bidiyon saboda yana da matuƙar amfani. To idan ya kawo ka nan gurin sai ka yi clicking ka ɗan jawo sama. Zaɓi biyu ne duka da ka iya shigan su. Ka gani na farko da ka iya shigan wannan softwares ɗin nan, kuma da ka iya shigan wannan. Dan yi amfani da APK ɗin nan da shi ya ɗan fi sauƙi gaskiya. Za mu zo mu yi amfani da na ƙasan ɗin APK gashi nan, wannan da shi za mu yi amfani. Da ka yi amfani da wancan sai ka yi clicking a kai ka danna daidai kan gurin. Kana dannawa ga inda zai kawo ka. Idan ya kawo ka nan gurin kamar haka za ka ɗan jira shi kaɗan. Idan ka jira shi kaɗan zai kawo maka ƴan wasu talla, sai ka ja ka yi ƙasa. Bana son bidiyon ya tsayi. Idan ka ja ka yi ƙasa za ka kalli ya ce maka downloading APK film, downloading APK gashi nan, sai mu taɓa downloading. Kana taɓa downloading kamar haka, wannan shine zai baka daman ka yi cloner. Kuma kun fahimci cloner, za ku iya fitar da WhatsApp ko ƙwaya dubu nawa ne, za ku iya fitar da Chrome ko ƙwaya dubu nawa ne a cikinsa. To sai ka ƙara yi ka ja ka yi ƙasa, ƙara ja ka yi ƙasa. To idan ka ƙara ja ka yi ƙasa, za ka kalli downloading ya fito maka gashi nan, downloading APK ya nuna mana ga MB da zai ɗauka da komai da komai, sai mu danna downloading koren nan. Muna danna downloading kamar haka, za ka kalli ya ɗan tsaya, zai ɗan yi searching kaɗan, zai nuna muna, zai iya nuna maka downloading anyway kamar haka. Downloading anyway sai mu danna. Muna dannawa ga can yana downloading, in ko kula ga can ya ce muna ga can a can saman nan yana downloading gashi nan. Yau gashi yana downloading. To me da kai ka je gurin downloading, da ka iya taɓa details amma yanzu ya wuce. Sai mu zo mu kawai mu zo mu three dot ɗin nan gashi nan, wannan three dot ɗin sai mu taɓa. In muka taɓa three dot ɗin nan kamar haka zai kawo mu nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin ka tabbatar da ka zo ka taɓa wannan gurin.
Inda aka ce maka downloading, to nan ne duk wani abun da kai downloading a browser nan da ka kalle sa a gurin. Duk wani abu da kai downloading, in dai ka taɓa gurin za ka kalle sa. To gashi nan ma har ya gama downloading. Kamar haka sai mu yi clicking a kansa, sai mu taɓa sa. Yawwa. Muna taɓa sa, gashi nan zai nuna mana za mu yi installing nashi kamar haka, sai mu danna installing. Muna danna installing, gashi yana gamawa yana yi, gashi yana installing. Kamar da na faɗa muku, gashi yana installing. Ya ce installing, za mu ɗan jira shi ya sauka, kai ma za ka ɗan jira shi ya sauka. Wannan bidiyon ku tsaya ku kalle sa da kyau, saboda wannan bidiyon zai taimake ku da abubuwa masu kyau. Saboda wannan bidiyon zan muna bayanai ne masu kyau wanda idan dai kalli bidiyon nan, in dai baka fahimci wani abu, to gaskiya da wuya ka gane. To gashi insha Allah gashi ya gama, ya sai mu danna done coin. Za mu fita fuskan wayar mu kamar haka. In muka fito da mu samu gashi insha Allah ma zai sauka. Ba ma gashi ya sauka insha Allah rabbi. Gashi nan ko kula, gashi nan. Yanzu za ka yi clicking a kansa kamar haka. In ka yi clicking a kansa, wannan app ɗin shine zai baka dama ka bubuɗe WhatsApp a cikinsa ko ƙwaya dubu nawa ne. Kana yin clicking a kansa, yawwa, ni da yake yanayin wayan ne haka sai yasa zai kawo min wannan dama. To zai sai ka danna start nan, wannan koren rubutun na ƙasa. Idan ka danna start sai ka danna allow kamar haka. Allow, in ka danna allow kamar haka, gashi dai za ka kalli kamar fuskan wayanka ne, amma ka jira. Yawwa. To gashi dai zai kawo ka nan gurin kamar da ka gani, gashi nan ka jira sa, da kansa zai kawo ka nan gurin. To idan ya kawo ka nan gurin zai baka dama wani abu kake son ka yi clone, wani abu kake so ka yi clone. Yawwa, sai ka yi amfani da ku ringa yin amfani da WhatsApp Business. WhatsApp Business ba a saurin bani nasu, sai ku taɓa kan WhatsApp Business kamar haka. Idan muka taɓa WhatsApp Business kamar haka, za ku kalli ya bamu alamun kore, sai mu zo mu taɓa Chrome. Ita kuma Chrome da mu yi amfani ne da ita gurin saka link namu mu yi rijista, sai mu taɓa Chrome ita ma. To idan ka taɓa Chrome ka yi komai da komai, sai ka danna clone kamar haka. Kana danna clone kamar haka, da kalli yana clone, ya ce maka clone. Mu jira shi ya gama wannan clone ɗin, saboda wannan clone ɗin yana da matuƙar amfani. Wannan app ɗin for free ne, ba tare da ka sa musu ko sisi ba, za ka yi aiki da shi gurin kwanciyar hankali. Gashi yana clone, yana muna clone app namu kamar haka. Yawwa. To gashi in kuka kula, mun fitar da Chrome, mun fitar da wannan Chrome ɗaya, mun fitar da WhatsApp ɗaya. To yanzu abun da ake so misali, abun da ake da buƙata misali, kaga wannan WhatsApp ɗin, ka samu abokin ko ɗan uwanka dai ko su dai wanda ka sani, ka shiga WhatsApp ɗin ka yi rijista. Idan ka yi rijista shine idan ka riga da ka yi rijistan wannan, shi kuma wannan za mu yi amfani ne da shi. Kamar misali yanzu mun zo mu cikin, za mu koma cikin channel namu inda za ka samu link ɗin ka samu kuɗi da shi. To yanzu misali za mu yi amfani da wannan update ɗin mai suna Belira, gashi nan. Wannan update ɗin gashi nan za mu taɓa sa. Yawwa. Duka zan nuna muku yadda za ku yi abubuwan nan dalla dalla, sai dai bidiyon zai ɗan tsayi, sai dai ku ɗan yi haƙuri ku tsaya ku kalli bidiyon, saboda bidiyo ne mai matuƙar amfani. To gashi nan ya shiga ciki, ya ce muku wannan download ɗin da na yi ɗazun ne. In ya shiga ciki kawai zai kawo ka nan gurin direct link kamar haka. Yawwa, duk da dai shi ba yawwa. In ko ka duba ko gani, gashi zai kawo mu a gurin Indiya ne kamar dai yadda na muku bidiyo, amma dan ƙara muku bidiyo direct link kawai. Sai mu taɓa kan Najeriya kamar haka. Najeriya za ka dawo da shi tunda kai ba ɗan Indiya ba ne. In kuma kai ɗan Indiya ne sai ka bar sa a Indiyanci, sai mu danna yes. Idan muka danna yes zai kawo mu nan gurin, sai mu ƙara danna yes. To zai kawo mu gurin me? Zai kawo mu gurin yare, sai mu bar sa a English. In kuma za ka dawo da shi a Hausa to ka dawo da shi. Ni dai a English zan bar shi. Sai ka danna yes. Gwanda ku bar sa a English ya fi daɗin aiki. Yawwa, idan ka danna yes directly zai kawo ka nan gurin ɗin kamar. To idan ya kawo ka nan gurin directly, gashi ba dai ba mu yi rijista ba fa. Ba mu riga da mun yi rijista ba, amma me tunda ba mu yi rijista ba sai ka zo ka danna wannan get GI ɗin nan kamar haka. Alamun scanning ɗin nan. Duk inda ka taɓa wannan get ɗin nan kamar haka zai kawo ka nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin ɗin sai ka zo ka danna me? Sai ka zo ka danna wannan abun da ya nuna maka sign up a ƙasan nan. Yawwa. Za mu danna sign up. To gashi za mu danna sign up kamar haka. Muna danna sign up kamar haka zai kawo mu gurin da za mu yi rijista, zai ba mu dama mu sa email namu ko kuma phone number mu. To misali kamar haka da kuke kallo, Ya ce mana za mu yi rijista da email ne ko kuma za mu yi rijista da phone number. Idan za ka yi rijista da email ne, za ka bar sa a gurin email. Idan kuma za ka yi da phone number ne, sai ka dawo da shi gurin email ka, wai za ka dawo da shi gurin phone number. To zai nuna muna kamar haka, kamar da na faɗa muku kamar haka. Nan gurin sai ka sa phone number, nan gurin kuma sai ka sa password. To password ɗin da ka saka a nan gurin, irin sa za ka zo ka ƙara sawa a nan gurin, ya zama na iri ɗaya. Yan biyu iri ɗaya. Yawwa. To sai nan gurin bari in sa phone number na kamar yadda kuke kallo, zan nuna muku cikin kwanciyar hankali. To misali 081 36 87 28 39. Gashi na sa phone number na, sai in zo ƙasan nan in sa password da nake sakawa duk lokacin da na tashi rijistan wani website ko app. Misali gashi nan na saka 0 Ibrahim. Password naka da ka iya sawa da wasu nambobi a farko, da ka iya sawa da farkon number ka, kuma sunan kuma sai ka sa sunan ka a ƙarshe. To kamar haka gashi da kuke kallo ina sa password nawa directly na gama. Idan ka gama, ka tabbatar da wannan abun ya fito maka. Wannan abun ka tabbata ya baka dama ka yi verification nasa. Wannan ɗan tsakiyan abun shi zaka taɓa, ɗan tsakiyan nan shi zaka taɓa. Idan ka tabbatar da ya baka, duk inda ka taɓa ɗan tsakiyan nan, ka tabbatar da ya baka alaman good. Idan baya baka alaman good ba, to babu hali. Yanzu gashi nan ya ce muna verifying, sai mu jira sai gama verifying. To kamar haka gashi da kuke kallo ya samu na success. Ko me ya rage zaka yi? Sai mu zo mu danna sign up kamar haka. Mu danna sign up. Idan muka danna sign up kamar haka, da kalli ya ce muna success kamar haka. Gashi ya ce success in ko kula yi. Yawwa, sai mu bar sa tunda ya ce muna sign up kamar haka, sai ka jira sa kawai, sai ku jira sa. To gashi nan idan ka danna sa, gashi yanzu ya yi register successfully, sai mu danna wancan 7 ɗin saboda tsaro. Yawwara. To idan ka danna, gashi abun da suka nuna, suka ce muna duk gashi nan duk wani abun da suka ce muna, suka ce inviting takers, duk mutum da idan ka gayyata za su baka ₦1,800. To da mu gayyaci kanmu da kanmu. Abun da ake nufi da self referral kenan shine gayyatan kanka da kanka. Yanzu misali, amma kafin ka je ka yi self referral ɗin nan, ka tsaya kar ka yi self referral ɗin nan tukunna, ka fara bin abun da zan faɗa maka a cikin wannan bidiyo. Wannan kan mu yi sa tukunna, yanzu zan zo muna bayanin sa, ka yi cancel nasa a gefe, ka bar sa a gefe. Sai mu zo mu danna wannan alaman. Kafin ka yi komai na faɗa muku, idan kun yi rijistan account naku, in kuna son ya tara muku kuɗi, ku fara zuwa nan gurin inda aka ce alamun scanning ɗin, sai ka taɓa sa inda aka ce get GI ɗin. Kana taɓa wannan, gashi nan kana taɓa sa directly zai kawo ka nan gurin. Yawwa, zai kawo ka nan gurin, zai nuna maka danna get income kamar haka. Kamar da kuke kallo, wannan shi kullum yana ba da 15 ne duk in ka ɗaura WhatsApp yayi 24 hour. Yana ba da 15 ne duk in ka ɗaura WhatsApp yayi 24 hour. Gashi nan sun ce 15. Sannan duk wani WhatsApp, duk yawan WhatsApp ɗin da ka ɗaura gurin zero nan, za ka kalli ya koma yawan WhatsApp ɗin da ka ɗaura. Yanzu za mu zo mu danna get income, mu zo mu ɗaura WhatsApp namu. To gashi mun zanna get income, sai mu jira sa, sai mu danna link with phone number instead ɗin nan. Alamun wayan nan shi zaka taɓa. Yawwa, idan ka taɓa nan gurin zai kawo ka duk wata country da ka samu. In kuma country Najeriya ne, ka bar shi a 234. In kuma country wata ƙasa ne, sai ka cire 234 ka sa country ƙasan, sai ka sa number ka nan gurin kamar haka. Yawwa. Ni ina ga country Nepal ne, bari in cire wannan number kamar haka. Bari in cire wannan number kamar haka. Zan cire wannan country Najeriya in sa country ɗin number da na samu 977, shine country number da nake so in muku linkin da ita. Yawwa. To ina ganin ma na riga da na yi copy number ɗin kamar haka. Bari in duba. Bari in je ni in kwafo number nawa da nake so na yi linkin da ita. To kamar da kuke kallo, gashi nan har na je na kwafo number na na saka. Idan ka tabbatar da ka sa number ka na WhatsApp naka a nan gurin, sai ka danna wannan get web ɗin nan. Get web ɗin nan shi zaka taɓa. Wannan get web ɗin nan idan ka taɓa shi kamar haka, kamar haka, in ka tabbatar da ka taɓa sa kuma sun baka password a wannan gurin, wannan duk wani code ɗin da suka baka a wannan gurin ɗin shi zaka yi amfani. Ka tabbatar da ka taɓa wancan gurin, za ka kalli wani second yana yi yanzu. Yawwa, kamar haka, ka tabbatar da sun baka code a nan gurin ɗin. Yawwa, to sai ka danna wannan alamun kwafin nan. In ka ga dama ma ba za ka kwafe ba tunda 77 ne zalla. Duk wani code dai da suka baka da shi za ka yi amfani. Yawwa, sai ka samu ka yi kwafi. Idan ka yi kwafin wannan code ɗin kamar haka, gashi na yi kwafi, kuma sai ka yi sauri ka je ka samu ka yi linkin ɗin tun kafin waɗannan second ɗin da suke nuna muna ya ƙare. Wannan second ɗin sai mu samu yanzu za mu fita mu je cikin WhatsApp namu. Yawwa. Idan ka tabbatar da ka kwafi wannan code ɗin da suka tura maka, sai ka dawo cikin WhatsApp naka. Idan ka dawo cikin WhatsApp naka kamar haka, ni da yake nan ne na kwafi number ɗin, number Nepal ne ba number Najeriya ba ne. Yawwa.
Kamar haka sai ka danna, kamar yanzu sai mu danna 3 dot nan kamar haka, sai mu zo mu link device. Ka tabbatar ka bari in nuna muku da ɗan halamu yadda za ku fahimta, kar in je muku abun da ba za ku gane ba, da bidiyon ya zamo aikin banza kenan. Yawwa, idan farko ka danna wancan uku ɗigo ɗigo ƙwaya uku nan, ga sunan, ka taɓa su haka. In ka taɓa su, sai ka tabbatar da ka taɓa su, sai ka zo ka taɓa wannan alamar link device ɗin nan, gashi nan. Yadda za ka yi linking kenan. In ka yi linking zai ringa tara ma kuɗi. Sai ka zo kana na danna, sai ka danna link a device kamar haka. In ka danna link a device zai nuna maka, sai ka danna use mobile data. Idan ka danna use mobile data zai nuna maka sa thumbprint naka ko password naka. Ni da yake wayan babu password ne sai yasa bai kawo ni ba. To idan ya kawo ka nan gurin, wannan link with phone number instead nan shi zaka danna, wannan farin rubutu. Idan ka danna sa kamar haka, inda zai kawo ka, zai baka dama ka sa wannan code din 77 ɗin nan. Da ka iya sa su ɗaya bayan ɗaya kamar haka, da ka iya sa su ɗaya bayan ɗaya, amma ni kawai dan yi pasting saboda ina son na yi sauri ne. To kamar haka da mu jira shi gama, tun da dai mun riga da mun saka, mun je muna linking. Kamar haka da mu jira sa. In ka tsaya nan gurin zai gama komai da komai, ya nuna maka successful yayi. Yawwa, kamar yadda kuke kallo gashi nan. Kawai in ya gama, in WhatsApp Business ne zai nuna maka sa suna. Idan kuma ba WhatsApp Business ba ne, WhatsApp normal ne, ba sai ya nuna maka. Kuma ko da ya nuna maka sa suna, kowane irin suna da ka iya sawa. Sai ka danna saving kawai. In ka sa kowane suna, kowane za ka iya sa jagulanka kawai. Sai mu yi minimizing, sai mu dawo cikin website ɗin namu kamar haka. Kamar haka in muka dawo cikin website ɗin kamar haka, dawo kalli yanzu ya ɗan tsaya ne da yake, amma kai kana dawowa kawai directly. Yawwa, ya ce muna success wannan remoment waye nasu, gashi nan dai. To in ka duba ɗazun gurin zero nan, za ku kalli yanzu ya samu na ɗaya. Ɗazun ko kula da kyau kafin mu zo gurin linking ɗin nan, na nuna muku zero yake, amma yanzu ko kula ya samu na ɗaya. To yanzu gashi nan duk 24 insha Allah rabbi za su ba mu ₦1,500, ₦1,500 sign in. In ka zo ka ringa dubawa duk kullum, ka ringa shiga nan gurin kana dubawa. Amma yanzu wannan ba ruwanka da wani dubawa, kar ka tsaya ɓata ma kanka lokaci. Wannan account naka ne na farko. Me damu yanzu? Me damu? Sai mu zo mu danna wannan alamar komawa baya. Yawwa, muna dannawa da mu dawo kan dashboard namu na wayar mu kamar haka. Yawwa, gashi da yake in na ɗan taɓa wayan tana ɗan searching ne, ba ni da ƙarfi network sosai, amma ba matsala. A haka haka dai ku tsaya ku fahimci wannan bidiyon, saboda wannan bidiyon yana da tsayi amma kuma yana da matuƙar amfani. In kuka duba da kyau yanzu sun ba mu ₦300 a cikin website namu. Yanzu za mu zo mu danna nan inda aka ce inviting task. Ka tabbatar da ka zo ka taɓa gurin inviting task nan, ka zai copy link na, ka je ka yi self referral da shi ka samu kuɗi. Wannan bidiyon shine cikakken bidiyon yadda ake rijistan kowane platform a cikin wannan group ɗin nawa mai albarka wanda nake kawo update. Kamar yanzu yadda kuke kallo kamar haka, gashi ya nuna muna mu copy link namu. Inda aka ce maka get link ɗin nan, shi zaka zo ka taɓa wannan get link ɗin nan, gashi nan. Ba fa wannan iya update ɗin ba, kowane update ka kalla a cikin wannan channel ɗin, yanda na yi wannan bidiyon, to shi ma haka za ka yi amfani da shi ka samu kuɗi. Sai mu danna copy kamar haka. Kana danna copy zai ce maka copy successfully. To idan ka danna copy ya ce maka, ka tabbatar da ya nuna maka wannan abun, sai ka je ka shiga WhatsApp. Ka shiga WhatsApp ka nemi abokinka ko kuma dai wani ɗan uwanka ko dai group, sai ka yi pasting wannan link ɗin. Kun fahimta? Sai ka yi pasting wannan link ɗin nan, sai ka yi pasting wannan link ɗin nan da ka tura wai wanda ka kwafo a can gurin, wanda shine ka tabbatar da wannan shine asalin account naka. Zan yi pasting link ɗin kamar haka. To in kuka kula gashi nan link ɗin, in kuka kula link ɗin ya zo da wasu rubututuna da yawa. Bari ina zuwa kaɗan, na tura message ne sai suka ɗan nuna min, bari in danna OK. To in kuka kula da kyau, wai ya zo da wasu rubututuna daban, ga sunan daban. To mu ba ma son rubutun nan, iya wannan koren rubutun muke so. Gashi nan, wannan koren rubutun muke so. Me za ka yi? Ka kwafe iya koren rubutun nan, sai ka danne kamar haka, ka danne iya daidai koren rubutun, ka sa hannunka ka danne. In ka danne zai kawo maka haka, sai ka danna copy link. To yanzu ko da za mu tura mu wani misali kamar haka, da ku kalli iya link ɗin ne, babu wasu rubutu da yawa. To me amfanin self referral? Daman ka riga da ka je ka saukar da wannan app ɗin nan wanda na ce muku mai suna gashi nan Dual Space. Gashi nan za mu shige sa. Shine a ma'anan self referral. To ka tabbatar da yanzu misali a ce ka fi fitar da WhatsApp da yawa kuma ka fi fitar da Chrome, daidai Chrome ɗin da zaka fitar, daidai WhatsApp ɗin da zaka fitar. Kun fahimta? To yanzu misali a ɗauka ka buɗe wannan WhatsApp ɗin daban, ka buɗe, ka samu wata number ka buɗe sa. To yanzu za mu clicking akan Chrome, za mu taɓa Chrome kamar haka. Muna taɓa Chrome a ciki, ga inda zai kawo mu, zai ce muna open Chrome kamar haka. Zai mu danna allow kamar haka. Zai mu ƙara danna open Chrome. Duk inda ya kawo ka kawai ka ringa shiga kawai. Yawa, da mu ƙara shiga Chrome ɗin. Kai ba lalle ba ne ma ya maka haka. Yawa, in ma ya maka haka sai ya ƙara koma ka shiga.
Directly ga inda zai kawo ka nan kamar haka. Yawwa. Wannan bidiyon, kamar yadda na ce muku, yana da tsayi, amma kuma wannan bidiyon yana da matuƙar amfani sosai a gare mu. To gashi nan zan danna wannan continue ɗin nan. Idan na danna continue kamar haka da kuke kallo. To gashi na danna continue kamar yadda kuke kallo. Daman na ce muku zan danna continue. Da na danna continue, ga inda ya kawo ni, ya nuno min wani baƙin abu kawai ya tsaya. Ka duba wannan bidiyon, har mintuna 20 na ina yin wannan bidiyon. Dole wannan bidiyon yana da matuƙar amfani, ku tsaya ku kalle sa daga farko har ƙarshe. Wallahi ku yi liking bidiyon nan domin sai ku danna wannan got it nan, gashi nan. In ka danna, directly zai kawo ka kawai, sai ka je ka gurin searching kamar haka. Yawwa, sai ka je ka taɓa gurin searching kamar haka. To idan ka taɓa gurin searching, sai ka yi pasting wannan link ɗin kan nan da kwafo a asalin account naka. Sai ka yi pasting link ɗin a nan cikin nan. Idan ka yi pasting link ko sai ka tura su kamar haka. Zan danna wannan alamar gurin tura wannan kamar haka. Misali, ai kun san yadda ake turawa ko kuma searching, ko kuma ku taɓa link ɗin, gashi nan kawai. To kamar haka, gashi ya ce muna gashi mun tura. To yanzu yanda ka tura nan shine send referral. Kun fahimta? Ba fa kawai shikenan ba, daman ka riga da ka ajiye masa wani WhatsApp da zaka ɗaura a gefe. To gashi yanzu mun tura, zai nuna muna mu yi sabuwar rijista a nan. Kun fahimta? Mu yi sabuwar rijista a nan gurin. To nan gurin idan ya kawo ka, zai nuna maka yi sabuwar rijista kamar haka, kuna kallo. To sai ka danna, ka yi kamar yadda na yi a wancan bidiyon, sai ka dawo da shi Najeriya. Idan ka dawo da shi Najeriya, sai ka danna yes. Idan ka danna yes, sai ka ƙara danna yes. Idan ka ƙara danna yes, zai nuna maka English ko wannan, ka ƙara danna yes kamar haka. To nan ma sai ka yi sabuwar rijista. To nan sai ka yi rijista da wani abu daban, ko da ka iya ka ringa caccanja ƙarshen numban ka kawai. Za ka iya sa numban ka, sai ka ringa caccanja ƙarshen number. In kuma da ka ringa ƙirƙirar email ne, za ka iya ƙirƙirar email, ka sa sunanka da ɗan wani abubuwa a gaba, sai ka sa @gmail.com duka ne. In kai sabuwar rijista, idan kai sabuwar rijista, sai ka yi minimizing kamar haka. In kai sabuwar rijista fa kenan a wannan Chrome ɗin. To idan ka yi minimizing kamar haka, da sai ka dawo cikin WhatsApp nan, ka copy number da ka buɗe. Idan ka copy number, sai ka dawo cikin website ɗin kamar haka. Gurin nan daman ka riga da ka yi sabuwar rijista. Idan ka copy website ɗin, sai ka zo ka yi linking kamar yadda na yi a can gurin. To shine send referral. Duk 24 hours za su ringa baka ₦1,800 kamar yadda na nuna muku, 1,800 za su ringa baka. Kuma in yanzu misali mu ɗauka, kun ga ai ba mu gayyaci ko mutum ɗaya ba. Yanzu da za mu yi rijista a nan, za su nuna muna mun gayyaci mutum ɗaya. To shine wannan bidiyo, cikakken bidiyon yadda ake send referral. Da Allah kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku yi liking bidiyo domin 'yan uwa da yawa su.